Cikin zuwan manzon Allah, bari ku ji wata kissa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance sun yi wata tafiya tare da sahabbansa, ciki har da Sayyidina Jabir a cikin sahabban nasa da suka tafiya, wanda kuma suna kan hanyar su ta tafiya ne sun je daidai wata gona ta mutanen Madina, wato kabilar Banu Najjar, wanda a daidai wannan gona ne masu gonar suka fito tare da tarar manzon Allah, suna kai masa korafin cewar akwai wani raƙumi da ya shiga cikin gonar tasu, wanda kuma aka kasa fitar da shi daga cikin wannan gona. Kuma al'adarsa ce duk wanda ma ya doshi wannan raƙumi sai ya cije shi ko kuma ya kore shi a wannan guri. Ma'ana dai an rasa wanda zai fitar da wannan raƙumi daga cikin wannan gona ta ƙabilar Banu Najjar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakata ya kuma shiga cikin wannan gona da zimmar fitar da wannan raƙumi. Dandanan sahabbai da wannan al'umma suka fara kira ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya juyo, ya bari, ya ƙyale, domin kuwa sun ga yadda ya tunkari wannan raƙumi kai tsaye, shi ma raƙumi yana tunkaro manzon Allah. Hakan ta sanya suka shiga cikin zulumi da fargaba, suna ta tararrabi tare da kiran manzon Allah ya bari ya juyo, domin ko wannan raƙumi duk wanda ya isa inda yake, to tabbas wannan raƙumi sai ya harbi mutum ko kuma ya cije shi. Manzon Allah yana jin su ya ci gaba da tafiya, raƙumi yana kallon su ya ci gaba da tunkaro manzon Allah, wanda yana ƙarasowa gaban manzon Allah ya durƙusa har ƙasa, ma'ana ya zube ƙasa tare ga gaisuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga mai kwarjini da nutsuwa, ya ga mai haske da hankali, Annabi Muhammad kenan, wanda suka cika da mamaki matuƙa gaya da yanda wannan raƙumi da yake mafaɗacin raƙumi ya kai gaisuwa ga manzon Allah kuma ya amsa kiran manzon Allah. A nan ne kuma sahabbai da wannan ƙabila ta Banu Najjar suka tambayi manzon Allah, yaya muka ga haka ta faru? Abin mamaki, duk fa wanda ya je gun wannan raƙumi cizo ne ko kuma harbi ba a iya wa wannan raƙumi, an kuma kasa fitar da shi daga wannan gona. Sai manzon Allah ya kalle su cikin murmushi da kyakkyawar fuska mai haske, ya ce musu, ai babu wata halitta a ƙasai da sammai wacce bata san cewar ni manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, sai dai waɗanda suka kafirce da kuma waɗanda suke saɓa wa dokokin Ubangiji. Ma'ana dai annabi ya shaida musu cewar babu wata halitta wacce bata san shi manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan kai tsaye babu halitta mai rai ko mara rai wacce bata san da manzon Allah ba a doron duniya, sai dai wacce ta ƙi biyayya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Cikin shirin farin cikin zuwan manzon Allah a wannan wata na zuwan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.